Ina masu son su koyi ilimin hacking ta hanyar wato kwamfutar su ko kuma in ce wayarsu ta Android. So za kana son ka koyi ilimin cyber security, ethical hacking, penetration testing da dai sauran abubuwa haka. So na san kana son ka koyi irin su bug hunting dai waɗanda suka shafi irin website haka, website scanning vulnerability. So mun ƙirƙiri course wanda ya shafi yanda za ka fara koyon ilimin hacking a cikin wayarka ta Android, sannan ka koyi ilimin abin da ya shafi cyber security. So hakan ya sa muka yi posting ɗin course ɗinmu a zuwa a cikin account ɗinmu, TikTok ɗinmu, account ɗinmu na mai suna Hausa Hack Me ko kuma in ce Abbalo MBC. So akwai wasu da na ga sun biyo ni ta private waɗanda in kuka duba za ku ga cewa a cikin wannan course ɗin ya samu rating, sannan kuma mun yi bayani dalla-dalla a kan shi. Sai dai a can baya mun ba shi farashin ₦10,000 goma ne. So mun sauƙaƙe shi sakamakon wasu mutane da suka yi magana a kai. So akwai mutanen da suke ƙoƙarin sayen course ɗin nan kusan sama da mutum 100. So amma dai hakan ya sa suka yi abandoning saboda ba su da halin hakan. Sai dai kuma wasu dai sun yi purchasing amma wasu ba su da hali. So hakan ya sa nake ganin cewa bari mu sauƙaƙo shi zuwa farashi mai sauƙi. So wannan bidiyon da kuke gani zai koya maka course ɗin, zai koya maka yadda za ka koyi Termux command, terminal command dai da sauransu irin su. To command ne da su using akan kowace terminal haka kamar irin su Kali Linux, Parrot OS, Ubuntu da dai su Termux ɗin ma baki ɗaya, har da su Mac OS, duka za su iya akwai yanda za ka iya bi duk kai a wannan to a cikin wannan course ɗin. So hakan ya sa muka ga cewa bari mu yi abu mu sauƙaƙa muku price ɗin shi, abu mai ya kai farashi mai sauƙi domin waɗanda ba su da ƙoƙarin ilimin purchases, waɗanda ba su da halin purchases su samu damar yi. So domin sanin yadda za ka buɗe shi wannan course ɗin da kuke gani, kamar yadda kuke gani haka ya samu rate, kai tsaye abin da za ka yi, za ka samu link ɗin ne a saman bio ɗinmu na TikTok account ko kuma a cikin abin da ake kira da wato account ɗinmu na YouTube channel. So za ka same shi a cikin ƙasan description ɗin a YouTube channel ka same shi. Idan kuma ya kasance a cikin wannan ka same shi a cikin wato TikTok account ɗinmu, so za ka yi purchasing ɗin course ɗin, zai kawo maka, kana danna link kamar haka, za ka shiga cikin wato account ɗin naka. Bayan ka shiga account ɗinka na TikTok, za ka je saman bio ɗinmu. Misali ga ka nan a cikin wato TikTok account, abin da za ka yi shine kai tsaye za ka danna ɗan tab ɗin nan, sai ka yi searching ɗin Abbalo MBC ko kuma ka yi searching ɗin Hausa Hack Me. Kai tsaye za ka samu course ɗinmu, bidiyon mu kamar haka. So bayan ka samu account ɗinmu, za ku ga ga link ɗin nan wanda in ka danna shi zai redirecting ɗinka izuwa inda za ka koyi, inda za ka samu shigar shi baki ɗaya. Za ka iya kwafan link ɗin, za kuma ka iya wucewa kamar yadda kuke gani haka. Mun rage mai farashi, direct zai kawo ka guri kamar haka. Kai tsaye abin da za ka danna kan buy ɗin nan za ka danna, za su ce ka yi sign in da email ɗinka da sauransu. Abin da za ka yi shine kai tsaye za ka rubuta sunanka kamar irin su abin nan haka Aliyu. Ok, misali za ka sa Aliyu, sai nan ka sa email ɗinka, kamar mu sa Aliyu wane ne? Aliyu, ok, mu sa irin dai first email ɗinka. Misali mu ɗauka yanzu zan sa wannan. So kai tsaye kawai sai ka dura ka sa number wayarka. Misali yanzu zan sa 9123 53 37 65 65. So za mu yi requesting da wannan number kai tsaye. So abin da za mu yi next kawai shine so mun gama sa details ɗin. Ok, Aliyu nan ba mu sa abun nan ba. So duk sunan nan kamar yadda dai ka gani za ka sa. Kai tsaye kana danna ka danna pay. So za ka iya payment akan abubuwa da dama, via bank transfer, za ka iya yi ta transfer, za ka iya yin payment ta hanyar kati, za ka iya payment ta banki kai tsaye, za ka iya payment ta USSD, za ka iya payment ta Opay ɗinka direct. Kana danna pay with Opay, za ka yi redirecting zuwa pay na haka. Za su ce ka yi authenticating, ka latsa, ko kuma kana latsawa haka za su ce ka jira ka yi connecting da bankin ka wanda ya kasance na wannan kenan. Kana danna nan za su kai ka account ɗin Paystack wanda za ka yi connecting da bankin ka. Idan USSD ne ma za su nuna maka dai duka gurin. Ta yanda kana yin purchasing za ka samu accessing da wannan course ɗin da kake son saye baki ɗaya. Kai tsaye za a turo maka shi ta email ɗinka. So ta cikin email ɗinka kana shiga cikin account ɗinka na sellers ɗin za ka same shi a nan guraren. So kawai abin da za ku yi kenan wurin purchasing ɗin shi. Bayan kawai kai tsaye ka shigo cikin nan, za su baka gurin da aka yi purchasing, kana saye kawai nan ka rubuta sunanka kamar yadda na ce ku rubuta Aliyu ko ma menene za ka sa, misali kamar password ɗinmu da wannan ɗinmu kamar haka 23 53 7 kamar yadda na ce muku haka. So kai tsaye kawai shikenan ka gama, aka ce paying kamar yadda na ce muku, yadda nuna muku a kai.
Kana danna payment, idan USSD ne, idan bank ne, idan transfer ne, so za ka iya bi man transfer ta hanyar hakan. Kana danna transfer, za su baka account number Titan First Chalk. Wannan akwai shi a ko'ina, UBA, wane ne, Opay, duk PalmPay, duk za ka iya samu ka tura. Kawai kana tura, ka danna copy, ka tura, sai ka zo kawai ka sa "I have sent the payment." So kana gama kawai shi kenan. Idan kuma kana buƙatar canza payment gateway ɗin, za ka danna change payment gateway. Kana danna haka, za su ce ka canza payment gateway ɗinka. In ta USSD za ka tura su ɗima, in ta kati za ka tura, kana danna katin, za su ce ka sa kowane ATM ne naka. Suna karɓar kowane ATM, har Master, Visa da dai sauran VAP haka irin su duk na Opay baki ɗaya. So yanda ake rijista da wannan abun kenan, ka yi purchasing ɗin course ɗin nan, mun maida shi da sauƙi zuwa 5,000. Saboda haka duk mai son koyon ilimin hacking, ilimin cyber security da dai sauransu, sanin wasu command haka waɗanda za su iya running a kowace terminal, za ka iya accessing da wannan course ɗin, ka yi purchasing ɗin shi ta yanda za ka samu damar access da wanda za ka samu damar samun access da wannan shi wato course ɗin namu kenan na bidiyo wanda za ka karanta, za ka fahimci abubuwan da dama baki ɗaya. Idan kuma baka fahimci ya abubuwan suke ba, za ka zo ka karanci bayanan mu duk da muka yi a nan guraren. So insha Allahu da an nasan za ka fahimta. So Allah ya taimaka, sai idan mun ji ku. Duk kuma wani mai buƙatar ƙarin bayani, ga number wayar mu a kai. Mun gode.